Kawai da daddare aka kira ni a waya, eh eh eh, mu haɗu so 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 place. Kawai na watsar. Na fita, mun je club, mun je ana zaune ana ta shaye-shaye, masu manyan ga su nan manyan mutanen.
Masu manyan riguna.
Ga su nan, eh, sun jeru ana ta shaye-shaye da su. Kawai sai mijina na da sai ya kira waya na. Sai na ce masa lafiya? Sai ce wala ga yaron ki ne bai da lafiya. An kai shi asibiti. Na ce subhanallahi. Sai ɗaya daga cikin su ya ɗauke ni muka tafi asibiti. Muna zuwa na ga yaron nan yana suma, ana yi kaman ana zare mai ran shi.
Inna lillahi wa inna
Ana dawo mai da ran shi. Kwata-kwata kawai sai hankali na ya tashi a wannan abin. Sai ina cewa to yanzu da nake da lafiya, ga halin da naje zan saka yara na a cikin, saboda ina yin abin Allah wajen ni za a nuna.
Tabbas.
Za a ce ga uwarku nan.
Tabbas.
Shaye-shaye take, tana bin bola, kayan bola, kaza kaza. Sai wannan abin matan sai ya dawo mun kaina.
Na'am.
Kawai sai na rungumi yaro na, sai na fara kuka. Kawai sai na fara kuka. So to dai dan ce miki wancan din dai da wannan dai kuma da Ubangiji Kawai shi ya samu tun daga wannan rana har ga Allah har yau ban sake shan wani abu ba.
su suka haɗu. Baki ƙara Fatabarakar Rahman.
Eh, sai na dawo na samu mai babbar riga. Sai wani rana ya ce mun za mu yi tafiya, sai na ce masa a'a, bana da lafiya. Sai ce me ya same ki? Sai na ce mai a'a, ina so ne zan yi aure, but amma ka san za a yi aure sai an yi istibra'i, an yi waye waye waye. To yanzu ya muke ciki da kai? Sai kwashe mun da dariya. Sai ce mun ke mahaukaciyar ina ce?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da fatan 'yan mata kuna sauraro. Kuna sauraro. Ina ji.
Ya ce mun ke mahaukaciyar ina ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai burina shine waɗanda suke irin wannan halayya, yadda Allah subhanahu wataala ya tarfawa Hassana, ya tarfa garinta nono cikin ikon Allah da ramar ƙudurarsa ta daina wannan hali. Duk masu wannan halayya ma muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya sa su daina. Allah ya sa su daina. Allah ya sa su daina. Ya ce miki ke mahaukaciyan ina ne?
Ya ce mun ke mahaukaciyar ina ce? Ina san da nake baki kuɗi na. Me yasa ba za ki mun wa'azi a lokacin ba, sai yanzu tukunna za ki ce maganar istibra'i za ki aure? Ki je ki nemi wani kawai ya aure ki. Sai na ce mai haka ka faɗa? Sai ya ce min eh. Na ce to ba damuwa. Sai dama gidan komai na mama na, kayan da yake gidan bata taba gani ba a duniyan Allanta. Akwati ne set biyu, takalma na kuma set 45 ne, takalman sakawa kawai. Gidanmu ba wanda ya sani. Motoci na guda biyu, mama na ɗaya kawai ta sani, bata sani da ɗayan ba. Saboda na tashi sai na kira wata friend ita ma yar babban mai gara din ne dai, rashin jin tare muke yi. Ta sha mu je mu fito, ta gan shi ya ganta, baban nata din ta gan shi, in ta gan shi ya ganta, ya ci gaba da damuwansa. Wallahi a garin Bauchin nan.
Su yi ido huɗu da ubanta.
Su ido biyu da ubanta, ya wuce ya tafi, ita ma ta yi damuwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ai daga nan kawai sai na fahimci ma muguntan har ma kansu suke yi.
Sun yi ma ya wuce ai.
Muguntan har ma kansu suke yi. So sai na kira ta, sun ce mata gashi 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 fa. Sai ta ce ita ma wallahi wannan rayuwar da ita ma ga yaranta ga yarinyar ita gaskiya ta dan riga ni yin aure, yarinyar ta babba ne, eh.
Ta ɗan manyanta.
Sai ta ce mutu yarinyar ta ma ta fara gane wani abun da take ciki. Kai wannan harkan tana ganin kawai mu watsar. Ce mata ni wallahi na watsar. Ita tana ganin irin wasa ne, saboda ni ce wanda a duk cikin mu din, a duk cikin mu in za a zuba abu ya cika table ɗin nan, ni zan shanye, eh, zan shanye shi, kuma ni ne zan tattara musu wayoyinsu in saka a cikin jakata, yanda kar a zo a bugu duka, wani ya zo ɓarawo ya zo ya ɗauka.
Za ki ɗauka. Tunda ke kina da hankali, kai ma kina da hankali.
Eh, ni zan fi su sha, kuma ni zan kwashe musu kayayyakin su. So to haka sai ta ce mun bata yadda ba. Sai na ce musu to shikenan. Sai na ibo wayannan kayayyakin, na je na buɗe buɗin mota na, na zuba komai da komai a ciki. Sai na tafi, akwai wani gidan marayu, me sunan abin, hanyar Jos ne, Magama.
Magama.
Yawwa, a Magama akwai wani gidan marayu a gurin. To akwai wata friend ɗinmu, ita kuma brother ta yana gurin gidan marayun ne. Sai na ce mata, sai na kira ta a waya, na ce mata zo mu je Magama. Yanda na je na sauke musu da akwatin da komai, sai na sauke musu, na ce ba wai dole sai marayu yara ba, duk wanda kuka san bai da ƙarfi ku bashi. Mama na duk bata san me ake ciki ba. Sai na dawo gida. Da na dawo gida sai na kira ƙanina, na bashi kiɗin mota, na ce je ya sayar mu. To shikenan, sanadiyar rabuwa na kuma har yau yana kallo na a gari, ina kallon shi a gari, har yau yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Hassana, kin samu sabon rayuwa. Allah cikin ikon zama da kudurarsa kin daina wannan abu, ya kike ji?
Alhamdulillah, gaskiya da sai ina ganin rayuwan ban ma to in kina wannan rayuwan ba za ki san inda kika dosa ba ne. Kin gane, irin ba za ki tsaya ki ci abinci ba, za ki yi ba wanka dai, saboda dama ai za ku fita ne. Kin gane?
Eh, saboda ana so a ɗan ganki fresh, eh, a sa.
Yawwa, za ki yi wankan ki, amma fa kada ki manta, idan ba za ki ci ba za ki siya. In ba za ki cire cikin ki ba misali, ai me baki kuɗin akwai wata ran da ba zai baki ba. To idan kina da kuɗin ki, kina jin yunwa baki ci abinci ba, to za ki je ki siya. Sai ki fasa wannan cin abincin. Da kin ga lalacewa ya fara jikinki ma, karan kanki a jikinki ma za ki ga bayan da wallahi da lokacin ainihi da ina daɗi na fari na, yanzu na fara dawowa da fari na.
Dole ai.
Fari na sosai ne. Da ke gaskiya ni mahaifiyata ba fulata na ce, fara ce sosai, so to ita na ɗauko. To haka dai.
Yanzu ya labarin aure, Hassana?
Kai. To ina addu'a dai Allah ya kawo min nagari ko saboda an riga da an sa mun tsoron mazan.
Allah ya kawo.
Kin gane, an riga da an saka mun tsoron mazan ne a cikin raina.
Kar ki ji tsoro. Hassana, kar ki ji tsoro. Dawa daidai yanzu a shawara na, a matsayin da zan baki shawara, dawa daidai yanzu ba ribar ba ke kika yi wa kanki ba, Allah ne ya miki.
Eh, alhamdulillah kuma.
Haka ne? Na yi imani da Allah, watakila akwai abin alkhairin da Allah yake nufin ki da shi, shi yasa har kika shiga wannan rayuwar to wani peak kika zo kuma kika dawo normal. Allah cikin iko za zai baki mijin aure na gari insha Allahu rabbi. Kin ji ko?
Allahu ya sha.
In Allah ya yarda. Kar ki ji tsoro, kar ki ji tsoro.
Insha Allah.
Wannan din ma ba dabarar ki ba ne. Allah ne ya ga dama ya baki.
Haka ne.
Gaskiyan al'amari na ji daɗin kasancewa tare da ke. To a gurguje, wani shawara zaki ba masu irin wannan halin a gurguje?
Eh to shawarin da zan ba ma wa'annan shine gaskiya kar a soma. Kar ka fara kaiwa bakinka kawai, shine shawarina. Duk yanda zaki ki yaƙi da zuciyanki, ko ƙawa ko saurayi, saboda kisa samarika majority yanzu ba ƙawa bace.
Sai a za mu yi wannan muna darasi ne na musamman na bestie, darasin bestie.
Yawwa, yawwa, kin gane, yawwa, kin gane ko? Yawwa, to duk yanda zaki kai ga son mutum ko mutum ya kai ga son ki, kar ki yadda kawai, shine kawai abin da zai hana.
To irin samariya suke yin wayo su sa ma mutum a cikin drinks.
Ba wayo ba ne. Ba wayo ba ne, da kanki zaki ɗauka ki sha.
A wasu kamar kina da saurayi misali baki sani ba, yana ganin akwai kisa a mata ko masu dan taurin kai kaɗan za a dan samu su in aka sa ya take sai wata sani ba ya tasha.
Saboda kina son shi. Eh to ni kuma abin da har yau gaskiya ban yarda da shi ba kenan, saboda in har za ku kai wannan matsayin ki karɓa ba hannun saurayi ki sha, kun shaƙu.
To. Akwai matsala.
Kin gane? Kun shaƙu, komai zai iya ce miki zaki ce to.
Eh, na gane. Masu kallo da sauraro, fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan.